Har yanzu dai mutane suna ta ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu da abin da jaruma Rahama Sadau ta yi, wato maganar hotunan tsirara da ta wallafa wanda suka zama silar mummunan cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan abu bai yi wa duk musulman duniya daɗi ba, inda kowa yake ta tura mata saƙonni kala-kala, daga mai aibatawa sai mai Allah wadai da mai tsinuwa har da ma masu kutuntuma mata ashar, duk a sanadin abin da ita ce ta zama silar faruwarsa.
So ni ko karki so ni ban damu ba ki rabu.
Bayan jaruma Rahama Sadau ta ji rubdugun tsinuwa a kanta, sai ta fito tana ta bada haƙuri har take ta kuka, kuma daɗin daɗawa ta je ta goge wannan mummunan abu da ta wallafa. Amma dai duk da haka zuciyar mutane bata yi sanyi ba, inda aka ci gaba da aika mata saƙonnin tsinuwa, musamman ma daga 'yan uwanta 'yan cikin masana'antar Kannywood.
Ta Rahama Sadau. Wa zai auri 'yar wuta?
Ba kala ake kallo a yi aure.
Ana shiga aikin manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba.
Rahama, ki gane cewa duniyan nan ƙaɗanci. Mun miki addu'a shirya, amma in ba za ki shiru ba, Allah wutar da mu sharinki.
Wallahi sai da na yi kuka da safen nan. Yanzu muna doron ƙasa musulmai a dinga ja mana masifa wanda dalilin shi darajar shi muke rayuwa fi sabilillahi ka ba.
Batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin fuska ne ga addinin musulunci, cin fuska ne gare ki, cin fuska ne gare ni, cin fuska ne ga familin ki. Maganan pictures ɗinki kowa ya san baki daidai ba. Ke ma kin sa ne dan a zage ki domin zagin ne yake miki daɗi.
Don ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba.
Ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko? Ba ƙawa'idi ba ishimawi ba risala.
Gaskiya Rahama Sadau, abin da kika yi mana baki mana adalci ba.
Rahama Sadau, Allah ya isa tsakanin mu da ke.
Rahama Sadau, abin da kika yi kin cutar da mu, kin cutar da addinin mu. Saboda haka tsakanin mu da ke Allah ya isa.
Yaushe da kakkausar murya zuwa ga Rahama Sadau, jaruma a Kannywood, ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na ɓatanci ake koyi da ita.
Kai jama'a, kai annabi ne fa, kai na.
Kuma babban abin da ya sa mutane suka kasa yafe wa jarumar shine yadda ta saba ɗauko magana kuma ta bada haƙuri, amma hakan baya hana ta sake maimaita abin da take aikatawa. Shi yasa ake ganin wannan karan ma ta yi tuba ne irin wanda Bahaushe yake kira tuban muzuru, wato dai bai je har zuci ba, tunda dama ta riga ta saba yin hakan.
Ba fa Allah zai yafe ma wanda yake yin laifi kuma ya ƙara maimaitawa ba. Allah baya son wanda zai yi yin laifi kuma ya zo ya ce ya yafe kuma gobe ma ya maimaita.
To yanzu dai a karan farko tsohuwar jaruma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi marigayi Ahmad S. Nuhu, wato Hafsat Shehu, ta fito ta yi wata magana mai ɗaukar hankalin mai sauraro akan wannan al'amari.
Kin yi aikin da na sani, yanzu kin ce.
Hafsat Shehu dai ta fito tana ta kuka tamkar lokacin da mijinta Ahmad S. Nuhu ya rasu, inda a cikin kukan take nadamar kasancewarta a cikin masana'antar Kannywood, kuma ta ce wannan ne karo na farko da ta yi irin wannan nadama. Bari dai ku ji wannan magana daga bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe wa mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkan mu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikan mulku. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawan, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Kirana shine ga iyayen Rahama Sadau. Wallahi ‘yarku ta cuce mu, wallahi ‘yarku ta cuce mu. Wallahi ba abin da za mu ce mu 'yan fim ko duk musulmin duniya. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. Saboda ni Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma ‘yarku kunne, ku ja ma ‘yarku kunne, ku ja ma ‘yarku kunne.
Ku ja ma 'yarku kunne, Rahama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce. Dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi. Har gobe haifa ake, ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taɓa da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim saboda sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba. Kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa wallahi. Allah ya shirya ki. Muguwa ce ke wallahi, azzaluma ce ke wallahi, duk abin da kike yi wallahi kina sane, wallahi sai Allah ya mana mummunar sakayya. Ni ban fiye magana ba, ba kan komai nake fitowa ne magana ba, Annabi ya wuce abin wasa. Kuma don ubanki kina gani comment ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara saki a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rahama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba aba koyi ba ce ba. Is a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da ƙiƙiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki. Muguwa kawai.
Ciwo na so san ba shi